Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda Yarima Niyashi, wanda ake kira da Rafiyan Nazara, ya tara 'yan jarida domin tattaunawa ta musamman. Yana cikin wannan ɗaki, a gabansa akwai hotunan jarumai guda uku, kuma kowane hoto akwai kuɗin da aka sa masa a cikin wannan sati, wato ƙungiyar mayaƙan Ururu sun ƙara kuɗi akan wannan jarumai. Hoto na farko hoton Ahmad ne da zanen kuɗi Irid miliyan 950. Sai kuma hoto na biyu, wanda hoto ne na Ikenga da zanen kuɗi Irid miliyan 988. Sai kuma abin mamaki, hoto na uku hoto ne na Nusi da zanen kuɗi Irid har biliyan 1 da kuma miliyan 200. To anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. A gaban hotunan akwai sabon littafi wanda babu komai a cikinsa, sai jajayen takardu bugun farkon lokaci. Bayan dogon nazari, Nazara ya ajiyar zuciya tare da buɗe littafin. Ya ɗora alƙalaminsa a shafin farko, ya fara rubuta ɗimbin abubuwan da zai gaya wa mutanen da ke jiransa a wajen wannan ɗakin karatu. Ikenga O Bayajidda. Dogon bincike da nazari ya nuna cewa an haifi Ikenga a garin Huraira da ke sashen Equatorial, saɓanin yadda ake tunanin cewa an haife shi a garin Jiha. Binciken ya nuna cewa ba a shekarar 1833 aka haifi Ikenga ba. Lallai binciken namu ya nuna cewa an haifi Ikenga ne a shekarar Maciji, shekarar 122 bayan Amr. Babban tambaya a nan ita ce, ya aka yi aka ga Ikenga a jariri a garin Jiha a shekarar 1833? Menene ma'anar jinin da aka ba wa Ikenga na magajin Wilberforce a lokacin yana jariri? Idan ba shi su Bayajidda ne asalin mahaifin Ikenga ba, to wane ne? Wace ce mahaifiyar Ikenga? Menene alaƙar Ikenga da gidan Ururu? Menene alaƙar Ikenga da gidan Wilberforce? Menene alaƙar Ikenga da gidan Bayajidda? Wannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da za mu amsa a dangane da Ikenga a wannan tattaunawa. Bayan nan sai Nazara ya motsa ya ce ya fara rubutu a kan Nusi Kilzanki. Dogon bincike da nazari ya nuna ita ma Nusi an haife ta ne a shekarar Maciji, shekara ta 122 bayan Amr. Me dalilin da ya sa na ceci Nusi a lokacin tana yarinya? Shin me alaƙa ta da ita? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da zan amsa yau a kan Nusi Kilzanki. Amma kafin nan ina so na bayyana cewa Hidaya ba ta da alaƙa da zaman Nusi sarauniya a sashen Equatorial. Dalilin da ya sa Nusi ta zama sarauniya shine dalilin da ya sa ta fi Ahmad da Ikenga yawan kuɗi a wannan kuɗaɗe da aka sa musu. Ko menene dalili? Daga nan sai ya ajiye Nusi ya kuma fara rubutu akan Ahmad. Abu mafi girma da nake son na bayyana a yau shine Ahmad Wilberforce ba ɗan cikin Fatima Bayajidda ba ne, ba kuma ɗan Taidara ba ne, kuma ba jikan Farfesa Zakid ba ne. Hakan yake nuna cewa Hidaya Wilberforce ba yayar Ahmad ba ce. A taƙaice dai ba su haɗa ciki ɗaya ba. A yau zan ba ku hujjoji bayyanannu akan dukkan abubuwan da na faɗa. Amma kafin mu je ga wannan, ina so na bayyana muku cewa ni ma ba ɗan cikin Sarki Daljari ba ne. Haka dai Nazara ya ci gaba da rubutu kafin daga bisani ya rufe littafin ya kuma fito waje domin fuskantar waɗannan 'yan jarida. Ko me da me Niyashi yake niyyar faɗa a duniya a wannan rana? Sai da Niyashi ya shafe mintuna 30 yana gudanar da wannan lakca, wadda dukkanin gidajen jaridu suka ɗauka suka kuma watsa a duniya. Bayan kammala taron, Yarima ya koma cikin labirarin ya bar mutane da 'yan jaridu da ke ta hanƙoron ya amsa musu wasu tambayoyin wanda bai yi ne amsa ba. Yana komawa ciki ya sha kwana ya miƙe, bayan taku kaɗan ya ƙara shan wata kwanar, sannan ya tsaya inda ya tabbatar babu wanda ke ganin sa, ya ɗaga hannayensa biyu ya kira wasu ɗalasimai tare da tafa hannayensa. Nan take ƙasar wajen ta dare gida biyu ya shige ciki. Bai tashi bayyana a ko'ina ba sai cikin wani lambu da ke bayan garin.
Ƙasa ta dare gida biyu, ya biyo ta ciki ya fito abinsa. Abin mamaki shine babu ko ɗisan datti ko kuma ƙasa a jikin kayansa, kai ka ce ba daga ƙarƙashin ƙasa ya fito ba. Yana da ya wuce cikin ɗan tafkin da ke tsakiyar wajen ya cire kayansa domin yin wanka. Wannan tafki na tsafi ne kuma shi kansa yana da izza, wadda idan ka shiga ciki da kansa zai wanke maka jikin da kuma duk wani datti da ke jikinka ba tare da ma ka yi komai ba. Saboda haka Nazara kawai gefe ya koma ya samu waje ya zauna ta yadda kawai kansa ake gani. Hayaƙin izza ya fara tashi daga saman wannan tafki yana shiga jikinsa. A hankali Nazara ya limshe ido ya shiga tunanin abin da zai yi a nan gaba. Sai dai kuma a lokacin ne ya ji gyaran murya kamar daga sama. Yana buɗe ido ya arba da abin mamaki. Ikenga ne a tsaye fuska a hasale. A bayansa wasu mutane ne guda huɗu sanye da baƙaƙen silki. Ɗaya daga cikin wannan mutane basamude ne kuma idanunsa na ururu ne. Ɗaya kuma yaro ne wanda duk ya fi sauran ƙanƙanta. Amma kuma izzar da ke fita daga jikinsa tana da iskar. Izzar da ke fita daga jikinsa ta sa iskar da ke wajen ta yi nauyi saboda ƙarfi. Shi ma wannan yaron baƙaƙen idanu ne da shi, yana tsaye a daman Ikenga yana kallon Nazara. Ragowar mutane biyun su ne Dattijo Nara wanda shi aka fara gani tare da Ikenga, sai kuma Daddara wanda suka haɗu a lokacin da ya karɓi ajiyar kakansa Amrai Kuglu. Abin mamaki a wannan rana shine idanun Ikenga sun juye gaba ɗaya, baƙin ciki ya koma siffar takobi. Irin idanun nan da aka gani tare da wannan jarumi a lokacin yaƙin littafin takobi. Gashin kan Ikenga baƙi ne siɗik, an gyara shi sosai, kai ka ce wani santalelen ango ne. Babu wani alamun izza a tattare da Ikenga. A gani na farko ka ce gama garin mutane ne, amma kuma kallo ɗaya kacal daga kaifafan idanunsa zai sa ka canza shawara. Ikenga ya katse shirin da cewa, "Ka san me ya kawo ni?" Nazara ya ajiye zuciya, a zahiri bai taɓa tsammatar zuwan wannan mutane ba, amma kuma lallai babu tsoro a fuskarsa. A nitse ya taka ya fito daga cikin wannan tafki. Kayansa suka taso da kansu suka shiga jikinsa, domin kuwa su ma kansu suna da izza tasu ta kansu. Ya tafa hannunsa biyu inda ƙasa ta yi girgiza ta dare, bishiyu masu lema suka bayyana a wajen suka yi masa rumfa. Sannan kujera ta farin dutse ta tsatsafo daga ƙarƙashin ƙasa a bayansa inda ya zauna ya nutse. Kamar yadda kuka zo gidana babu gayyata, kada ku ji haushi idan ban ba ku abin zama ba. Ikenga ya gyaɗa kafaɗa cikin rashin damuwa ya ce, "Ko da ka ba mu zai yi wuya ma mu iya zama, amma ka kyauta da kai tunanin haka. Ka san abin da ya kawo mu?" Nazara ya haɗe gira ya ce, "Abu ɗaya kacal nake da shi wanda kake so kuma ba zan iya baka ba. Sai dai ka ƙwata da ƙarfin izza idan za ka iya." Ikenga ya murmushi ya shafa ɗan gajeren gemunsa yana mai cewa, "Ni ɗin da kake gani ba kullum nake son faɗa ba, musamman kwana biyu da girma ya fara kama ni. Idan kana so ka wasa jini akwai ƙanina a shirye yake." Ya juyo ya nuna Bi Ururu wanda ya shafa takobinsa tare da lashe baki cikin amincewa. Nazara ya yamutse fuska yana kallon Bi Ururu. Bayan ɗan lokaci ya ajiye zuciya ya dawo da hankalinsa kan Ikenga. "Zan iya cewa ɗaukar fansa ka zo yi saboda na gaya wa duniya asalinka, to amma na san ba hakan ne ya kawo ka ba." Ikenga ya miƙa hannu kan iska ya fuzgo wani baƙin akwati ƙarami daga cikin iska ya miƙa wa Nazara. Nazara na taɓa akwatin ya gane me a ciki. Ya yi mamaki da farko, amma daga bisani ya ja dogon numfashi yana mai cewa, "Wannan bai isa ba. Idan kana tunanin zan baka ƙanwata saboda wata fasahar kwangila ka canza shawara kuma." Ikenga ya sauri ya tare numfashinsa. "Duk girman wannan fasaha kawai na baka ita ne saboda girmama Baba Dalja. Ina ganin babu wanda ya kamata ya mallaki fasahar kwangilar turɓaya banda ɗansa. Idan baka sani ba, Baba Dalja ya taimake ni tsawon shekaru kafin ya taimaki Banzar Shishiri. Amma akwai kyautar da nake so na baka ta musamman idan ka bani Nusi." Ikenga ya juya ya kalli Dennis Oruru. Masamudan ya ɗauko wani littafi daga aljihunsa ya gabato gaban Nazara ya miƙa masa. Nazara ya kalli littafin a nutse tsawon mintuna kafin daga bisani ya miƙa hannu ya karɓa. Yana riƙewa idanunsa suka zaro cikin mamaki da al'ajabi. Ya buɗe baki zai yi magana amma kalmomin suka maƙale a wuyansa. Ya ƙara kallon littafin kallo na musamman.
An sa ɗalasimai an ɗinke bakin littafin ta yadda babu wanda zai iya karantawa sai mutum ɗaya kacal. Gaba ɗaya faɗinsa bai fi kamu 2 ba, amma kuma yana da tudu sosai. Bangon littafin ruwan ɗorawa ne mai ɗisa-ɗisan ja, kamar an fesa masa jini. Haka ne, na baka littafin Yaƙutun Izza wanda ni kaina ban karanta ba. Abin da kawai nake so shine ka gaya min yadda zan sarrafa Nusi na buɗe ƙofar sirritaccen gari na ƙarƙashin ƙasa. Idan ka duba, Nusi ba jininka ba ce, don ka yaudare ta ba wani abu ba ne, hasali ma ba yaudara ba ce, wannan shi ake cewa kula da kai. Ba za ka ƙara samun dama irin wannan ba. Idan ka ji abin da na bayar kafin Abarai ya bani wannan littafi, sai ka riƙe baki. Nazara ya kalli littafin, sannan ya ɗaga kai ya kalli Ikenga cikin kokwanto yana tunani. To bari mu ɓangaren Nazara da Ikenga a wannan waje, mu kuma koma ɓangaren Ahmad. Jim kaɗan bayan an ɗisa jinin Nostalgia a kan dutsen sarkin duba Babara, alƙalama suka fara bayyana. Wani haske mai ɗauke da hotunan mutane ya bayyana a kan dutsen. Bayan kiraye-kirayen ɗalasimai, hotuna suka fito garau yadda kowa zai iya ganin sa. Abin mamaki, hoto na farko hoton babban hadimin Ahmad ne, wato Inara. Hoto na biyu hoton Lamarudu Wilberforce ne, sai kuma wasu mutum biyu daga cikin rundunar Ahmad, wanda 'yan asalin ƙabilar Wilberforce ne da aka haifa a wannan kurkuku. Ahmad ya nuna hotuna yana neman ƙarin bayani. Babara ya ɗan yi tunani kafin daga bisani ya amsa da cewa wannan su ne hotunan mutanen da za su iya gano kurkukun lokaci a nan gaba, amma babu tabbas. Ahmad ya duba hotunan mutanen guda huɗu, wanda ya fi ja masa hankali shine Inara da Lamarudu. Tun da daɗewa Ahmad ya ɗauki Inara a matsayin ɗalibi na musamman, kuma idan ban da rashin lokaci da lalle Ahmad sai ya sa masa lokacin karɓar horo na musamman. Sabida haka ganin cewa Inara yana da wani sirri na musamman ya sa Ahmad farin ciki, ko ba komai alaƙar da ke tsakanin Ahmad da Inara kamar alaƙar ɗa da uba ce. Shi kuwa Lamarudu kwamanda ne na musamman a cikin tawagar Ahmad, saboda haka shi ma samunsa yana da muhimmanci. Iya yawan mutanen da suka gano kurkukun lokaci, iya taimakon da za su iya samu. Ahmad ya numfasa cikin tunani. A zahiri duk da ganin hotunan su Inara ya taimaka, amma ba sosai ba, domin kuwa bai amsa masu tambayoyinsu ba. Da mamaki, in ji Ahmad, kamata ya a ce duk wata fasaha da ka koya a cikin wannan kurkuku ta zauna da kai idan an juya. Dalili kuwa shi ne idan ka duba kowace fasaha a cikin ƙwaƙwalwa take. Saboda haka in dai muna iya riƙe tunaninmu, to ya kamata a ce muna iya tunano fasahar da muka koya. Nostalgia ta gyaɗa kai alamun amincewa. Lallai haka ne, ni ma na yi wannan tunani, to amma ga dukkan alamu wanda ya shirya wannan kurkuku yana ganin idan ya ba mu wannan dama, to kamar ya mayar da kurkukun ta koma aljanna horo kenan. Ku yi tunani ku gani, a ce duk abin da muka koya za mu riƙe, ai babu wanda zai so ya fita daga cikin wannan kurkuku har sai ya gama koyar komai. Tunda ko babu komai ba za ka tsufa ba, sannan kuma koma me ya same ka za a haife ka sabo. Sai ka zauna ka ƙara ƙarfin fasaha ka kai ta ƙara mata ƙarfi har abada. Ahmad da Babara suka yi ajiyar zuciya, lallai abin da Nostalgia ta faɗa haka ne. To amma abin tambaya a nan shine, me dalilin da ya sa tun farko za a saka su a cikin fasahar idan ba a so su amfana da ita? Ta ma ga Ahmad hakan ba shi da wani amfani, domin kuwa idan ba a saka su ba, su ma za su zama kamar sauran mutane, ba san abin da ke faruwa ba. Ta haka kaga ba za su yi ƙoƙarin ficewa daga cikin kurkukun ba. Za su zauna ne kamar wasu makafi, kurame kuma bebaye. Sai dai idan kuma shi ma wanda ya yi fasaha ba shi da ikon hana mu gano ta, in ji Ahmad bayan ya yi ɗan tunani. Baba da ya nuna dutsen dubansa yana mai cewa haka ne, wataƙila ko ma waye ya ƙirƙiro wannan fasaha ba shi da iko a kanta, wataƙila ma bai san mun gano ta ba, kai wataƙila ma shi ma kansa ba zai iya koya komai a cikin wannan kurkuku ba. Idan kuwa haka ne, to kaga akwai wani dalili da yasa aka samar da wannan kurkuku, ba wai don a samu horo ba. Babar ya kalli Nostalgia ta gefen idonsa yana tunano farkon sanda ta gano kurkuku da yadda ta yi tunani an yi kurkukun ne domin samun horo. Nostalgia ta buɗe baki za ta yi magana, amma Ahmad ya riga ta. Ni ma na yi wannan tunanin kuma har yanzu ina kan haka. Wataƙila wanda ya yi kurkukun ya yi ta ne domin kansa ba don kowa ba. Ta haka shi zai iya koyon horo a ciki, amma ragowar koda sun gano ta ba za su iya koyon horo ba.
Sannan kuma ni har yanzu ban gwada da kaina ba. Wataƙila na gano wata hanya da za a iya koyon horon a ciki. A halin yanzu muna da abubuwa guda biyar. Na farko, a ce wannan kurkuku kawai daga Allah take, babu wani mahaluki da ke da saka hannu a ciki, wato dai ba wani ne ya samar da ita ba. Abu na biyu, a ce wani ma'aboci izza ne wanda ba mu san shi ba, bai san mu ba, yana can wani ɓangare duniya kawai ya samar da wannan kurkukun lokaci. Na uku, za ta iya yiwuwa wani ma'abocin izza ne wanda muka sani shi ma ya san mu, misali Bihanzin ya samar da wannan kurkuku. Na huɗu kuma za ta iya yiwuwa a ce Ikenga ne. Dalilin da ya sa na ambaci Ikenga shine shi kaɗai ne wanda na sani wanda yake iya sarrafa lokaci yadda ya ga dama. Abu na gaba shine idan Ikenga ne, to za ta iya yiwuwa yana da cikakken iko akan fasahar, wanda hakan yake nuni da cewa yana sane da mu. Ko kuma a ce ba shi da cikakken iko, wanda hakan ke nuni da cewa ba lallai ya san mun gano fasaha ba. A taƙaice dai ina buƙatar lokaci na yi tunani akan wannan kurkuku kafin na yanke shawarar me za mu yi. Da ni da Nostalgia za mu fita. Babara, ka sa ido akan Inara da Lamarudi da ragowar mutanen nan guda biyu da ka gano cewa kowane lokaci za su iya gano wannan kurkuku. Nan take Ahmad ya miƙe ya fice daga cikin fadar. Nostalgia na biye da shi har sun kusa ficewa. Babara ya tako da gudu yana mai cewa, Sarki Wilberforce, za mu shiga cikin rashin kwanciyar hankali idan ka tafi kai kaɗai da kai da mai ɗakinka. Ka rabu da ni na raka ka, ko kuma na sa wasu su yi maka rakiya. Ahmad ya juyo a nitse. A duk cikin kurkukun bango baya jin akwai wanda zai iya ratsawa a gabansa a halin yanzu. Amma duk da haka ya ji daɗin kulawar da Babara yake nuna masa, sai dai kuma hakan ba shi ke nuni da cewa zai karɓi abun ba. Kada ka damu, babu abin da zai faru da ni. Idan za ka taimaka da wani abu, bai wuce kula da mutanen da ke cikin wannan kurkuku ba. Nan take Ahmad ya fiddo da Ubbaru ya ɗane kansa tare da Nostalgia suka rankaya ba tare da jiran amsa daga Babara ba. Cikin 'yan daƙiƙu suka ɓace suka daina hangen mutanen da suka bari. Nostalgia ta zuro hannayenta ta bayan Ahmad ta riƙe shi ƙamƙam. Bayan ɗan lokaci ta ce, mu tashi sama. Ahmad ya ja birki ya tsaya cak cikin mamaki, wai dama Ubbaru yana tashi sama bai taɓa sani ba. Kamar tana ba shi amsa, Nostalgia ta ce masa, dawo baya ka bani ka gani. Ahmad ya tsalle ya dawo bayanta ya bata linzami. Cikin ƙwarewa ta zana wasu ɗalasimi akan ƙafafun wannan doki, inda nan take fuka-fukai suka bayyana manya-manya kuma farare. Ahmad ya cika da mamaki yana ɓacin ran yadda bai san dokinsa yana tashi sama ba duk tsawon wannan lokaci. Wai ma sanda ta bashi dokin mai yasa bata gaya masa cewa dokin yana tashi sama ba? Muryar Nostalgia ta katse masa tunani, ka riƙe ni sosai kar ka faɗo. Kafin ma ta rufe bakinta dokin ya yi sama ya luluka ya hau iska yana bubbuga ƙafafunsa cikin ƙwarewa. Kana gani ka san ya saba gwagwarmaya a sararin samaniya. Ahmad ya yi ƙara a yayin da dokin ya yi wata kwana a sararin samaniya kafin ya ƙara lulukawa ya sama ya fara keta hazo ya ɓace a cikin gajimare. Nostalgia ta ƙyalƙyala dariya tana cewa, haha, ka riƙe ni sosai, yanzu yanzu aka fara. Kina sane kika ƙara yin sama. Ina fa da kaban shi su zan ɓace na koma ƙasa idan aka ci gaba da yin saman nan. Yana magana amma duk da haka Nostalgia ƙara lulukawa kawai take. Zai iya rantsewa tana sane ta sa wani ɗalasimi a jikin kayanta ta yadda ba sa riƙuwa kwata-kwata, kamar an zuba musu miyar karkashi, duk inda ya riƙe kawai zamewa yake. Gashi kuma dokin yana sane yake ta wutsul-wutsul yana neman jeho shi. A haka suka shafe rabin awa kafin daga bisani Nostalgia ta yanke shawara wahalar da Ahmad ɗin da take ya isa haka. A daidai inda suke lilo akan iska babu nisa da bangon arewa, saɓanin sauran wajaje da Ahmad ya gani a wannan waje ruwan ba a tsaye yake ba. Wani gagarumin tsauni ya raba gangar ruwan gida biyu, saboda haka ruwan yana kwaranya ne ta gefen tsaunuka. Wannan shi ne ya ba wa tsaunin damar yanayi mai kyawun gaske, babu rana, ga bishiyu da ƙanshin ruwa na tashi ko'ina a kan tsaunin. Babu alamun wata halitta a wajen, saboda haka Nostalgia ta nufi kan tsaunin gadan-gadan, ta nufi ruwan da ke kwaranya ƙasa.
Sai da ta kusa zuwa kawai ta juya dokin cikin ƙwarewa ta cilla Ahmad tana ƙyalƙyala dariya. Lalle ba don Ahmad na da kaban shi su ba da tuni ya faɗa cikin wannan ruwa. Aiko ya dawo ya fara hararta, wai mai matsala ke ne, dole so kike sai kin cilla ni? Nostalgia ta haɗe gira tare da karkata kai gefe cikin shagwaɓa ta ce, matsala? Ni ba ni da wata matsala. Nan take Ahmad ya ji ciwon kai ya zo masa domin tuni ya gane inda aka dosa. Shi da ya fito horo domin fuskantar kurkukun lokaci, amma ga dukkan alamu akwai abin da yake nufo shi. Bayan ɗan lokaci ya numfasa ya ce, faɗi. Nostalgia ta watsa gashin kanta baya, inda hasken fuskarta ya ƙara bayyana. Nan take hasken ya haskaka tsibirin. An ce idan ka daɗe kana ganin kyau ɓacewa yake, amma banda na Nostalgia. Madaidaicin wuyanta na ɗauke da hijabin da a kullum take ɓoye kyawunta da shi domin sauran mutane kada su gani. Ta miƙa hannu ta cire wannan hijabi, inda nan take surarta ta ainihi ta bayyana, haske mai haske, haske mai haska haske ya bayyana. Lallai da sarkin sarki za ta ga Nostalgia da ta ji kishi a ranta. Idanun Nostalgia farare ne masu ƙawa da nutsuwa, ga gashin ido da na gira masu armashin izza da kamalar fararen aljanu. Ta motsa leɓenta cikin kisisina irin ta mata ta dubi Ahmad ta ce, wata nawa rabon da ka gani? Ka dawo amma kuma baka damu da ni ba, kawai ta izza kake. Kana nufin izza ta fi ni muhimmanci kenan a wajenka? Ko kuma horon naka ya fi ni muhimmanci ne? Shi yasa na wahalar da kai akan doki. Na so ma ka faɗo ƙasa izzarka ta zuƙe. Kaga daga nan sai a daina zancen izza, a tsaya kawai a kula da iyali. To a nan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada manta da namu na subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. Idan akwai wani comment ko fatan alheri a yi mana shi a cikin comment. Bisalam.